So ina so in gaya maka maganar da kake ta Musa Kamara, daga bayanin audio in ka saurare, ka san Musa Kamara makareci ne. Ka san Musa makarecin Allah da Annabi ne, domin yana ƙoƙari ya nuna barazana ta, domin cikin audio akwai inda yake cewa sai ya ƙare da Bello Matawalle, sai ya ƙare da 'yan sandan nan yadda ya ƙare da Bello Matawalle, ya ƙare da Colonel Moyi. Sunana Yusuf Dingyadi, ɗan siyasa kuma mai harkar kasuwanci, kuma ɗaya daga cikin masu noma a Najeriya. To, da farko dai takardar da ya rubuta ba inda maganar tsohon gwamna Bello Matawalle yake ko kuma shi ministan tsaro Muhammadu Bello Matawalle a cikin lamarin mutuwar ko kisan da ake zargin cewar kamar ta bakinsa wasu 'yan sanda sun yi ma shi wannan Dadiyata. Sannan na biyu shine magana ta gaskiya, muna da saura a arewa, muna da saura a Najeriya. Mu a arewa mun koma ba mu yabon abin da na alheri ko ci gaba, sai mu tsaya muna kallo waɗanda ake zargi da ta'addanci, waɗanda ake zargi da hannu akan kisan jama'a, su zama suna samun karɓuwa ga duk lokacin da suka ga dama suka yi da wani bidiyo ko suka yi da wani audio ko suka fi da wata takarda a social media. Zancen maganar Musa Kamara, yana fuskantar zargin ta'addanci, taimaka ma ta'addanci da kuma so motoci da makamai ga 'yan ta'adda. To iri ne idan yana da hankali bai kamata a ce yanzu an gani a social media ko a wata kafar yada labarai yana kururuta kansa ko yana yin wani bayani, hadda kamar yadda na gani a wani audio yana yin barazana ga waɗansu 'yan sanda biyu da ya ce yana zargi suna da hannu a gaban idonsa sun kashe wani Dadiyata. Wannan Dadiyata case ne ya fara a 2019, shi kuma case ɗin su Gimba a kan shi Musa Kamara ya faru a 2022. So kaga akwai magana, akwai bayani ƙasa wanda ya kamata a ce shi Musa Kamara ya yi ba 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa da ke ta kururuta wannan ƙorafin da ya yi da kuma waɗannan maganganu. Abin ban haushi ma da nake gani shine mu a nan Najeriya, mu a nan arewa, ba mu damuwa duk yadda ka sadaukar da rayuwarka idan kai jami'in tsaro kake, ba mu damuwa da duk yadda ka kai ga yaƙi da ta'addanci har aka samu nasara. A'a, mun fi damuwa da me aka yi kamin a kai wannan ko kuma me ya faru a baya. Wani in ɗan ta'adda ya fito ya ce ga abin da ya yi ko ga abin da aka yi, nan da nan sai a mance wannan sadaukar da kai, a mance abin nan da kai, a ɗauki wannan magana ta ɗan ta'adda. Kamar yadda aka taɓa ɗaukar maganar Bello Turji a wani lokaci da ya saki wani bidiyo ana ta yama ɗiɗi a kan shi, har aka kama zagin manyan mutane, ciki har da waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu, 'yan sanda da sojoji. To yau kuma ga ta Musa Kamara ta fito ana maganar Dadiyata yayin da ake ci gaba da kashe al'umma, yayin da ake ci gaba da kai hare-hare, yayin da ake ci gaba da kisan gilla da yin garkuwa da jama'a. Amma mu 'yan arewa duk ba mu damu ba, mun yi damuwa da ƙwayar rayuwa ɗaya ta wani mutum Dadiyata. Abin da ya sha mana kai, abin da ya dame mu kenan. Tun 2022 bai hito wannan maganar ba. Sannan in ka tuna cewar yanzu haka bai Najeriya, shi kan shi ya faɗi cewa bai Najeriya. In bai Najeriya, me yasa bai tsaya tsare haƙƙinsa ya kare mutuncinsa? Sannan me ya kawo maganar waɗannan 'yan sanda? Sannan me ya kawo maganar rubuta duk abin da yake magana a dukiyar shi ce aka ƙwace? Ba maganar zargin da ake mashi na cewar ya so motocin yaƙi ko kuma ya haɗa baki da su Bello Turji da Mariga Halilu Sububu da sauran 'yan ta'adda. Yanzu abin da ke faruwa a Tsafe, abin da ke faruwa a Shinkafi, abin da ke faruwa a Zurmi, abin da ke faruwa a sauran wurare na kisan gilla da ta'addanci. Kwana-kwanan nan kaga yadda 'yan ta'adda suka sanya bom a tsakanin Bagega zuwa Unashi zuwa Adabka zuwa abin da ya kai Bukuyum da sauran wurare na yankin arewa, musamman arewa maso yamma. Kaga yadda aka kashe mutane a Jikamshi. Duk arewa nan ba a yi maganar nan a social media ba, sai dai maganar Dadiyata. Sannan kuma wannan maganar Dadiyata, sai da janar 'yan sanda ai ya ce ya kafa kwamiti ya bincike su waɗannan 'yan sanda da suka yi aiki. Cikin 'yan sanda akwai wanda haɗa ne an kashe a wajen yaƙi da ta'addanci. Kawai don dai kawai biyan wata buƙatar wani wanda ake zargi da sha'anin ta'addanci, a ce an waye gari kawai ana zargin su kawai da rana tsaka, mutanen Najeriya da su raja'a akan wannan. Sannan banda wannan, kana ina hatta wasu malamai aka sa suka yi ta zagin National Security Advisor Nuhu Ribadu akan cewa yana ba 'yan ta'adda goyon baya, yana kare mutunci 'yan ta'adda. Kana ina ministan tsaro, tsohon gwamnan Zamfara, aikin da ya wajen sulhu da ganin ya kawo ƙarshen ta'addanci a Zamfara?
Aka sake wanke wannan matsala, aka dawo da ita, aka yi amfani da ita domin a tozarta shi a social media, a Facebook da sauran wurare daban-daban. Kana ina ni wa ba taɓa ba? An taɓa Sufeto Janar 'yan sanda, an taɓa ministan tsaro, an taɓa Chief of Army Staff. Duk wanda ka sani a Najeriya, in dai yana ƙoƙari ne wajen yaƙin ta'addanci a nan arewa, to za ka ga kuma daga baya an fito ana maganar cewar yana da hannu wajen kaza, ko ya yi kaza, ko ya abin nan ba. Ina human right take akan wanda ya ɗauki bindiga ya shiga gari ko ya shiga ƙauye ya kashe al'umma ba tare da bin doka da oda ta ƙasa ba? Ina human right yake wanda ya banka ma mota wuta da mace mai ciki suka ƙone? Ina human right ga wanda ya tare mutane suna kan hanya wurin neman kasuwanci ya buɗe musu wuta? Duk ba a ganin wannan. Sannan ƙoƙarin da jami'an mu na tsaro suke a Najeriya, ƙoƙarin da suke na yaƙi da ta'addanci, musamman a lokacin gwamnatin nan ta Bola Ahmed Tinubu, duk ba a dibi ne. Yau da wani abu ya faru, zaka ga an zargi shugaban ƙasa Bola Tinubu, an zargi ministan tsaro Bello Matawalle ko Christopher Musa, ko an zargi National Security Advisor Nuhu Ribadu. Yau wannan takardar da aka ce shi Musa Kamara ya fitar ta ƙorafi ga Inspector General of Police, baka san iyakar wanda ya magana a kanta akan aza laifi akan su waɗannan 'yan sandan ba, ba tare da jiran me ya bincike, me sakamakon bincike biyo ba. Ni saƙona shine, me yasa mu nan arewa, me yasa mu nan Najeriya ba ma yaba duk sadaukar da jami'an tsaron muke yi, ba ma yaba duk sadaukar da shugabannin muke yi? Yanzu yau kwanan nan naje an ce National Security Advisor ya tattauna da jami'an tsaron ƙasar Amurka akan maganar sha'anin tsaro. Ministan tsaro Bello Matawalle ya je har Egypt da Istanbul da Jordan dukkan maganar sha'anin tsaro. Ministan tsaro Christopher Musa ya je wajen harkar tsaro a wasu ƙasashe daban-daban. Duk waɗannan abubuwan ba a yaban su, duk abin da suka yi ba a yaban su. Amma rana guda ɗan ta'adda ko wani mai goya ma 'yan ta'adda baya fito ya yi magana, sai ka ga a social media ana ta yama ɗiɗi. Wato mu ko yaushe abin da muke buƙata shine mu tozarta shugabanninmu, mu yi maganar da muke ganin sam ita ce ra'ayinmu, ba wai abin da ana gaske. Kuma abin ban takaici da ban mamaki shine 'yan yara ƙanana waɗanda har yanzu ba su wuce cin tuwo a gindin uwayensu ba, su ne ake ta ƙara zurawa suna ta waɗannan abu, abin da ake kira data boys. Sannan babban matsala ta da al'ummarmu na arewa yanzu da wasu da yawa waɗanda ba su gode ma sadaukar da sojojin mu kai. Kaga kwanan nan a wajajen Bagega aka tayar da bom, aka yi ambushin sojojinmu. An samu haka a Niger, an samu haka a Katsina, an samu haka a Sokoto, an samu a Zamfara. Duk ba a yaba ma waɗannan sojojin da 'yan sanda da ke sadaukar da rayukansu. Sai kan maganar cewar ana yama ɗiɗi kan mutum ɗaya, wai cewar ana zargi wasu sun kashe shi, amma kowa zagin shugabanni yake, kowa tsinuwa yake ga shugabanni.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.